Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 32. Me ya shafe ki, Ziyada? Wannan bimbinin na menene kike mishi kamar wani ƙaramin yaro? Wani sashe na zuciyarta ya kwaɓe ta. Da wannan dalili ya sa ta ɗan taɓe baki. A maimakon fita zuwa tsakar gida, sai ta juya zuwa cikin falo ta zauna akan kujera. A lokacin tana jin wannan rashin natsuwa tana ƙara mamaye duk ilahirin jikinta. Sannan a hankali kuma sai ta fara jin faɗuwar gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa a fili da dukkanin yaƙini da sallama ga Ubangijinta. Ta ƙara da addu'a Allah ya sa ba wani mummunan abin da yake shirin faruwa da ita da yaranta ba. Yaran duk ba sa nan, kasancewar yau Asabar ce, tun safe suka wuce makaranta hadda. Gashi lokacin ɗora girkin rana bai yi ba, balle aikin abinci ya ɗan ɗebe mata kewar zaman shiru da tunani. Kallon TV da take yi kafin fitowar Kamis, a yanzu bayan fitarsa sam ta daina fahimta abin da ake cewa. Duk inda zaman shiru yayi yawa, dole tunaninnika marasa ma'ana su lulluɓe zuciya. Irin haka ce ta kasance ga Ziyada. A ɗan zaman nan da ta yi bayan fitar Kamis, babu irin mummunan saƙa da zuciyarta ba ta yi mata ba. Domin kore sheɗan da mummunan tunani, sai ta janyo wayarta ta kunna karatun Ƙur'ani. Wayar na riƙe a hannunta ta miƙe tsam ta shige cikin ɗakinta. Kwanciya ta yi akan gadonta tana bin karatun da murya ƙasa-ƙasa, har zuwa lokacin da wani nauyin bacci ya awon gaba da ita. A firgice ta farka, bakinta ɗauke da salati mai ƙarfi saboda wani mummunan mafarki da ta yi. Ko bayan da ta fahimci mafarki ne, ta ɗauki tsawon daƙiƙu ƙirjinta na bugawa pat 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 dan tsananin tsorata da abin da ta gani a cikin mafarkin. Daki daki mafarkin ya dawo a cikin idanunta kamar a lokacin komai yake faruwa. Manira ce ta gani kwance cikin jini, kayan jikinta a yayyage, jini yana bin ƙafafunta. Da ta kalli fuskarta kuwa, wani kakkauran miyau mai yauƙi fari fatke da lala a bakinta, kamar dai wacce ta sha guba. Lokaci ɗaya ɓangaren kanta na dama ya ɗauki wani irin ciwo mai tsanani kamar an buga mata guduma. Ta daɗe a zaune idanunta a limshe tana jan duk wasu addu'o'i da suka zo cikin zuciyarta. Hannunta tallaba da ɓangaren kanta da yake mata matsanancin ciwo. Ta ɗauki tsawon lokaci a haka kafin da kyar ta iya buɗe idanu ta sauke akan agogo. Ƙarfe 12:41. Tana da girkin abincin rana da bata ɗora ba ya sa ta miƙe a hankali. Tana jin yadda kanta yake ci gaba da buga gab gab. Cije gefen bakinta tai, ko da ta kalli madubi sai ta ga idanunta har sun kumbura. Dan kwalin kanta da ya fara zamewa saboda bacci, ta sake ɗaura ta mau, ko za ta ji dama-dama da yadda kan nata ke buga mata. Ta kama hanyar ficewa daga ɗakin tana tafiya a hankali. Fitowar ta falo ta daidai da shigowar motar Kamis cikin gidan. A karo na biyu ta sake kallon agogon falon. Awa 2 da minti 50 da fitarsa karɓo saƙo a bakin titi, sai yanzu ya dawo. Bata zurfafa a kanta tunanin dalilin daɗewarsa ba, ta ci gaba da tafiya sannan a hankali don zuwa kicin, domin ta sama ma yara abin da za su ci. Ƙarfe 1:30 ake tashin ƙananan yara. Duk abin da za ta girka ya zama dole ta yi mai sauƙi, saboda suna dawowa bayan momi sannu da gida, abin da suke tambaya na gaba abinci ne. Shi yasa duk yadda za ta yi, in dai ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, tana ƙoƙarin kammala girki kafin su dawo gida. Kicibis, aka ce mugun gamo. Juwa mai bala'in ƙarfi ce ta kusa kifar da ita a ƙasa, ta yi saurin riƙe ƙofar kicin ɗin saboda wani mummunan gani da idanunta suka yi. Ko kafin ta da hayyacinta, har Kamis ya shige cikin falon ba tare da damuwa da irin firgicin da ta shiga ba, kamar ma bai ga tsayuwarta a gurin ba. Riƙe a hannayensa ya ɗauko ta kamar ƙaramar yarinya. Ƙatuwar budurwa ce fara tas, kamar a taɓa ta jini ya ɓullo. Duk da hijabin jikinta ya rufe fuskarta, ana ganin santala-santalan hannayenta farare tas da suka sha zanen jan lalle. Minti 5 ta ɗauka riƙe da ƙofa tana ganin duniya na juya mata kafin komai ya koma mata daidai a idanunta. Sai kuma ta ga kamar ba mace ce Kamis ɗin ya wuce da ita ba. Da wannan dalili ya sa da saurin gaske ta bi bayansa domin ta share wa kanta tantama. Baya cikin falon, amma ga ƙofar ɗakin sanan tana gani a buɗe. Da haka ta nufi cikin ɗakin da sauri. Tana isa bakin ƙofar shi kuma yana fitowa. Ƙera sai rage su yi gwara da kawunansu, ya yi saurin kauce mata yana binta da kallon tuhuma. Sai yake ga kamar wani abu ne ya biyo ta. Ziya, lafiya kuwa? Kamar mace na ga ka shigo da ita riƙe a hannunka. Ta katse shi da tambayar, bakinta na ɗan rawa-rawa. Sai a lokacin ya fahimci dalilin rashin nutsuwarta. Kasancewarsa mutum da bai saba ɓoye-ɓoye ba, da sanyin murya ya amsa mata kai tsaye ba wani kwana-kwana. Ba kama ba ce, mace ce. Kafin ta sake cewa wani abu ya kama hannunta zuwa cikin ɗakin. Kyakkyawar budurwa da ya shiga da ita, ita ce kwance a kan gado. Ya cire mata hijabin jikinta.
Buɗaɗɗiyar doguwar rigar atamfa da yake jikin yarinya bai hana bayyana cikar halittar jikinta ba. Hular kanta da ta ɗan zame ta bayyana lautaccen baƙin gashin kanta da ya ɗan sauka har kafaɗinta. Duk da bacci take yi cikin natsuwa, idanun Ziyada ba su gaza gano asirtaccen kyawun da yarinya take da shi ba. Da ke ta iya ɗauke idanunta daga kan yarinya ta mayar kan Kamis. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya finciki hannunta da sauri suka fice daga ɗakin. Bai sake ta ba sai da suka isa tsakiyar falo. Ya zauna da ita akan kujera mazaunin mutum uku, shi ma ya zauna a gefenta. A karo na biyu ta sake buɗe baki za ta yi magana, ya sake katse ta ta hanyar ɗora mata yatsa manuniya akan leɓen bakinta. Shh, kar ki ce komai don Allah. Ki saurare ni da kunnen basira. Ita wannan yarinyar da kika gani, sunanta na Bilkisu. Sannan a hankali da baiwar iya magana da Allah ya huwace masa, ya kora mata cikakken bayanin wacece Bilkisu, inda ya fara haɗuwa da ita, matsananciyar soyayya da ya kamu da ita farar ɗaya, matakan da ya bi tun daga farko har zuwa yanzu da yake bata labari, bai ɓoye mata komai ba, har sanadiyar ciwon da ya na kwanaki 10 cif saboda fargabar rasa na Bilkisu ne. Zuciyar ta buga take, zafi take mata kamar ana zuba mata tafasasshen ruwa. Amma da yake Allah ya yi ta da baiwar cin ribar zance, ba ta yunƙurin katse shi ba, har sai da a karan kansa ya dasa aya da maganganunsa. Ta daɗe cikin shiru tana kallonsa, kanta a kulle, ta ma rasa tunanin da ya kamata ta yi a daidai wannan lokacin. Kamis ba zai taɓa canzawa ba. Magana daga wani ɓangare na zuciyarta. Magana da ya zama kamar allura da aka tsira mata don dawo da ita cikin hayyaci da nutsuwarta. Muskutawa ta yi, ta ɗan gyara zama, a dabarance ta matsa kaɗan daga kusa da shi. To yanzu da ka ɗauko musu yarinya ba tare da saninsu ba, me kake niyya yi? Ta jefa mashi tambayar a nutse, kamar babu wani kunci ko damuwa dankare a zuciyarta. Kallanta yake, kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya buɗe baki a sanye ya ce, Umar Nawara, na fahimci iyayen yarinyar nan ba za su bani aurenta cikin sauƙi ba. Ni ma na fahimta, ta katse shi da sauri, domin so take ta ji magariyar tuƙewa a zancen nasa. Ni kuma Allah ya gani ina bala'in santa. A fakaice ta limshe idanu saboda wani suka da ƙirjin ta yi da jin kalmar son wata ‘ya mace daban ba ita ba daga bakin daɗin Nawara. Ba yau ne ta fara jin shi yana furta kalmar ina son ki ga karabutin ‘yan matansa ba, amma kalmar ta yau ta sha bamban da waɗancan. Wannan kalma daga ƙarƙashin zuciyarsa ta fito, da dukkanin gaskiyarsa yake faɗa mata, shi yasa kalmar ta buge ta ba ɗan kaɗan ba. Kuma ba ta san sanda ta ɗaga yatsanta manuniya ta ɗora a kan leɓensa ba, ta riga ta fahimci matsanancin son da yake ma yarinya, don daga labarin farkon haɗuwarsa da ya bata. Da haka a yanzu babu amfanin ya ta jaddada mata irin son da yake mata, wanda hakan ba ƙaramin lugudan daka yake saka ƙirjinta yi ba. So tsuntsu ne, yana tashi daga wannan bishiyar zuwa wancan. A yanzu ne ta ƙara yadda da gaskiyar azancin maganar nan ta Malam Bahaushe. Katse shi da tai ta hanyar ɗora yatsanta a leɓensa, ya sa ya dakata daga faɗin abin da ke zuciyarsa. Tsawon wasu daƙiƙu, idanunsa na kanta. Kallanta yake, yana ƙoƙarin karanta yanayinta, amma ya kasa fahimtar komai, saboda nankakken yanayi ne a fuskarta. Lura da irin kallon da yake binta da shi, ya sa Ziyada ta lamshe idanu. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Ta maimaita su uku a zuciyarta kafin ta yi ƙarfin halin buɗe idanunta ta ɗora a kan shi. Hannuwansa biyu ta kamo ta riƙe a cikin nata. Doya da ta so ta ɗora a fuskarta dariya, ko da ta yaƙe ce, abin ya gagara. Da haka ta watsar, ta fara magana tsakanin sanyin murya da zafin murya. Abban Nawara, tun da ka bani labarin soyayyar ku, na fahimci matsanancin son da kake wa Bilkisu. Yanzu abin da nake son in fahimta, menene amfanin ɗauko ta ko in ce sato musu yarinya da kai? Kada ka ce min matsanancin son da kake mata har ya rufe maka idanu ka kasa gane daidai da rashin daidai. Yarinya 'yar gidan babban malami, wani irin baƙin fenti kake ƙoƙarin gogawa a zuri'arsu? Me yasa, Umma Nawara, dan Allah ki dakata da irin waɗannan zantuka naki da suke ƙoƙarin tarwatsa min zuciya. Ki fahimce ni, na iyaka ƙoƙari na gurin ganin neman auren yarinyar nan a mutunce, ba tare da na ƙetare iyaka ba. Amma ido da ido mahaifinta ya ce ba zai bani aurenta ba. Ya kike so in yi? Ba ni da wata mafita da ta rage min face wannan. Tir! Tir da wannan mummunan mafita taka, Kamis. In dai mafitar da kake nufi ita ce ka ɗauko nutsatsiyar yarinya ka lalata ta, a ƙarshe ciki ya ɓulla a jikinta, iyayenta su aura maka ita, ko suna so ko ba sa so. Tir da wannan mafita. Wai tsaya ma in tambaye ka. Bayan matsanancin cakwakiya da ka fuskanta lokacin da ka nuna kana son aure na, a karo na biyu ka sake fuskantar matsananciyar tsana da kyara a lokacin da ka nemi auren Rufai da marigayiya.
Yanzu a karo na uku keke da keke mahaifin yarinyar ya faɗa maka ba zai baka aurenta ba. Kai a karan kanka ka taɓa tsaya ka yi tunanin wani nakasa ne ke tattare da halayenka? Da duk sanda ka nemi aure bayan bincike ake cewa ba za a aura maka ba? Da wani irin tsawa da matsanancin ɓacin rai a fuska da muryarsa ya katse ta da faɗin, "Dakata Ziyada!" "Ba zan dakata ba, Kamis." Ita ma ta katse shi a tsawace. Ya zuwa wannan lokacin da na sun saki hannayen juna, sun miƙe tsaye suna kallon juna a zafafe kamar zakarin da ke shirin dambatuwa. Yau gaskiya mai ɗacin da baka son a faɗa maka ita ce zan sake faɗa maka. Wani nagartaccen uba ne zai ɗauki yarinyarsa ya aura namijin da ba shi da aiki sai aikata zina da 'yan mata kala daban-daban? Wani nagartaccen uba ne zai ɗauki ‘yarsa ya aura mutumin da ba shi da wata ƙwaƙƙwarar sana'a sai kawalci? Ka zama babban jakada na haɗa zinace-zinace tsakanin al'umma. Yawan ‘ya'ya mata da Allah ya baka bai sa ka hankalta ka daina aikata miyagun ayyukan da ka gina rayuwarka a kansu ba. Ko an faɗa maka ana yi wa Allah wayo ne? Ta yi wata dariya mai ciwo, idanunta ce cike da hawaye, kafin ta ci gaba da cewa, "Ka ci ƙarya ka kwana da yunwa. Wallahi ƙarya kake, Kamis. Wai kai a tunaninka duk munanan ayyukan da kake aikata a ɓoye mutane ba su san su ba ne? To bari ka ji. Tuntuna an daɗe da daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. Duk wani guje-gujen da kake yi kana ganin kana ci da guzum, mutane suna kallon ka. Allah subhanahu wata'ala ta lalaye maka. Ina jiya maka tsoron yin da na sani a lokacin da bai da amfani. Idan baka tuba taubatun nasuha ba, da sannan Allah zai kama ka, kamu mai tsanani a lokacin da damar tuba ta ƙure maka. Wallahi ba wannan yarinyar Bilkisu da iyayenta suka kasance malamai ba. Ko ni ce iyayena suke raye, kuma kake wannan halin da mummunar sana'ar, idan soyayya ka za ta yi ajalina ba za su taɓa aura min kai ba. A haka kika ce? Ya tambaya yana wani murmushi. Da kallo ɗaya za a yi mashi a fahimci irin murmushin nan ne mai ciwo. Ƙwarai kuwa, ta amsa muryar tana rawa, haɗi da saukar wasu zafafan hawaye daga idanunta. Taku ɗaya, biyu, uku, yayi ya ƙarasa inda take tsaye, fuskarsa a murtuke. Duk da tsorata da ta yi a tunanin tamarinta zai yi, ko gezo ba ta yi ba daga inda take tsaye. Har lokacin idanunta sun kasa daina tsiyaye da zafafan hawaye, labbanta sai rawa suke. Kallon cikin ido suka yi wa juna na tsawon daƙiƙu 30. Fuskarsa na bayyana matsanancin ɓacin rai da takaicin ɗacin da munanan kalamanta suka jefa zuciyarsa a ciki. A yayin da tata fuska ke bayyana rauni, ƙunci, damuwa, raɗaɗin tono baƙin al'amari da tuntuni yake danƙare a zuciyarta. Ziyada, idan na fahimci kalamanki da kyau, a iya tsawon shekarun da muka kwashe muna zaman aure, kamar babu wani abu na alfahari da kika tsinta a tarayya da ni, a matsayina na mijinki uban 'ya'yanki. A yau har ke ce kike iya tsayawa a gabana kina faɗa min da iyayenki na raye ba za su taɓa aura min ke a matsayin mata ba. Da kika fahimci hakan, kuma kika san munanan halayena da mummunar sana'a da nake yi, me yasa baki taɓa neman maraba a tsakanina da ke ba? Darajar ‘ya'yana kake ci, Kamis. Darajar ‘ya'ya. Ta amsa kai tsaye ba tare da shakka ko tsoro ba. Hannu biyu ta sa ta fara goge hawayen idanunta, amma sun gagara tsayawa. Tana gogewa wasu suna sake sakowa a guje kamar an buɗe famfo. Da ta fahimci hawayen ma ba za su tsaya ba, sai ta sauke hannayenta ta daina gogewa. Ta ci gaba da magana muryar tana rawa. A yau ba sai gobe ba, za ta zazzage wa Kamis duk wasu alfarmomi da take mishi, darajar ‘ya'yansu yake ci. Inda Allah ya taimake ta shine, tana daga cikin mutanen da duk matsanancin kukan da suke magana ba ta gagara su. Na rantse da Allah, ba don ‘ya'ya da ke tsakanina da kai ba, kuma huɗu a cikin biyar ɗin mata ne, da tun na daɗe da ficewa daga cikin rayuwarka, Kamis. Ko da kuwa san da nake maka zai iya sa in ƙare rayuwata ne ba tare da auren wani namiji a kaina ba. Yo ina ma ƙudan yake balle romansa. Matsananciyar soyayya da nake maka tuni ta daɗe da tsiyayewa, saboda baƙin cikin munanan halayenka da mummunan ɗabi'a da ka riƙe a matsayin sana'arka. Ko a addinance, idan na nemi rabuwa da kai, da gudu alƙali zai tilasta ka ka sake ni, domin babu komai a cikin zama da kai face halaka. Amma ban taɓa yunƙurin yin hakan ba, ba don komai ba kuwa, sai don darajar ‘ya'yana. Na sake ki, Ziyada. A bazata kalmar ta dira a kunnuwanta. Wani abin mamaki shine shi da ya furta kalmar sakin, da ita da ya furta kalmar, idanunsa a warwaje suke kallon juna. Kamar dai ba kalmar sakin ya niyyar furtawa ba, amma magana zarar bunu. Sai kuma bakinsa ya masa wani irin nauyi sosai, ya kasa buɗe baki ya soke kalmar sakin, ko kuma ya ƙara jaddada kalmar. Har sai da ita da kanta ta ce, "Ka sake ni, Kamis?" Ta tambaye shi da wani irin rauni sosai a muryarta, tana nuna kanta da yatsa ta manuniya. Idanunta a kan shi tana girgiza mishi kai, kamar dai tana son jin abin da zai furta na gaba, ya kasance ya karyata kalmar sakin ne. In dai zama da igiyar aure na halaka ne a gare ki, Ziyada, darajar ‘ya'ya kawai nake ci, na sake ki.
Na sake ki saki ɗaya ziyada. Ban yi lalacewa da zan zauna da matar da take ganin zaman aure da ni da ita alfarma take min ba. Ki je, ki bar min ‘'ya'yana, domin ba da suna auro ki ba. Zan bi duk hanyar da zan bi na auri na Bilkisu. Za ta riƙe min ‘'ya'yana bisa amana. Kuma ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, na tabbatar ba za ta taɓa goranta min kan halina da sana'ar da nake yi ba. A matsayinta na mai ilimin addini. Na tabbatar za ta dage da yi min addu'a mai tsanani har zuwa lokacin da Allah zai raba ni da wannan munanan halayen nawa. Yana gama faɗin hakan bai jira cewar ta ba, ya ja ƙafarsa da sassarfa ya shige cikin ɗakinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bazata ta ji bakinta ya janyo kalmar a fili, kamar wacce aka yi wa umarni, sai ta ci gaba da maimaita da sauri-sauri. Hakan ne ya taimaka mata ta samu gagarumin sauƙi daga cikin damuwar da sakin yake neman jefa ta. Ta ɗauki tsawon mintuna 3 tana maimaitawa kafin ta iya ɗaga ƙafafunta da suka yi mata sanyi ƙalau ta wuce zuwa ɗakinta. Ko da ta shiga ciki, tsaye ta yi a tsakar ɗakin ta ma rasa me za ta aikata. Karab idanunta ya faɗa kan babban hijabin sallarta da yake ninke ajiye akan dadduma a durowa gefen gadonta. Hijabin ta ɗauka ta zumbula a jikinta ba tare da damuwa da yadda hijabin yake jan ƙasa ba. Har ta nufi ƙofa za ta fita, sai ta koma cikin ɗakinta ta ɗauki wayarta da ke ajiye a gefen gado. Jakarta da take zuba kuɗi da ATM card ɗinta na banki, sannan ta fice daga ɗakin da sauri. Har ta kai tsakiyar falon, sai ta koma ta janyo ƙofar ɗakin ta murza mukulli ta rufe. Ta zare mukullin ta jefa a jaka. Ta fice daga falon ba tare da ta waiwaya ba.
Ga kwastomominmu na sirrin tsirrai da ke cikin ƙwaryar Kano, za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a Maidila gidan Bulan Bello a plaza da ke jikin Mega Cinema, hannun hagu da zarar kun shiga shago na biyu wanda yake sama. Sai kun zo.
Sauda, kin ga kalle ni nan. Ni tsaki min bayani. Kika ce me yasa muna na Bilkisu? Sheikh Abdul Fattah ya sake maimaita mata magana da tambaya a tausashe. A fuska idan aka kalle shi, ba za a taɓa fahimtar tashin hankali da matsanancin fargabar da zuciyarsa take ciki ba. Amma fa da ana iya tona zuciyarsa a gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba!
Sauda ta ja sunan da dukkanin yaran gidan ke kiran malam cikin kuka, sai jan numfashi take kamar za ta sume. Za ki faɗi abin da kika sani ko sai na daka ki a gurin nan? Mahaifinta ya magana cikin tsawa, yana wage-wagen neman abin da zai mata rubdugun duka da shi. Da matsanancin tsoro ta ja mazaunanta da sauri ta muskuta kusa da malam ɗin, domin a fuskokin duka mazauna fala, a fuskarsa ne kawai take hango ɗan dama-dama da sassauci da nutsuwarsa zai iya fahimtar ta.
Baba, wallahi bani da hannu ko masaniya a ɗauke Bilkisu da aka yi. Ban san komai ba, na rantse da Allah abin da na sani kawai.
Cikin kuka ta bada labarin yadda saurayinta Falale ya uzura mata akan duk sa'ad da Nana Bilkisu ta fito daga gida ta faɗa mishi akwai saƙon da zai bata.
Ban zafafa ya faɗa min kowane saƙo ba ne, saboda ban taɓa tsammanin niyyar cutar da ita yake yi ba. Kawai abin da na sani na kira na faɗa mishi ina tare da Bilkisu a gidan su Farida. Ba a daɗe ba ya kira ni, wai gashi a ƙofar gidan, in yi mata dabara mu fita tare. Ko da muka fita bayan gaisuwa, sai na lura kamar maganar sirri yake so su yi da ita. Don haka na raɗa mata a kunne ta yi haƙuri ta jira ni, fitsari ya matse ni. Tun daga nan, bayan shiga ta cikin gida da fitowa ta ban ɗauki minti 5 ba. Ko da na fita, ba Falalu ba Bilkisu. Hankali tashi na fara kiran shi a waya, amma baya ɗagawa. Daga bisani kuma ya kashe wayarsa. Shine, sai na tafi gida, ban koma gidan su Farida ba. Da na kasa nutsuwa sai na faɗa wa hajiyar mu abin da ya faru, ba tare da sanin alhajinmu na gida ba.
Tana zuwa na a magana ta sake fashewa daga ƙarfan kuka kamar za ta shiɗe. Shiru ne ya ratsa falon na tsawon wasu daƙiƙu. Babu abin da ke tashi sai sautin kukan Sauda. Hankalinta a tashe, a tsorace take sosai, domin mahaifinta ya rantse mata da Allah idan ba a ga Bilkisu ba da hannunsa zai damƙa ta a hannun 'yan sanda. Ko kashe ta za su yi babu abin da ya dame shi. Tunda dai har da ita za a iya haɗa baki a cuci aminiyarta. Ina lambar wayar Falalin? Ɗan gidan waye a garin nan? Babban yayan su Bilkisu Alhaji Idris ya tambayi Sauda. Jikinta na rawa ta lalubo lambar Falala a wayarta saboda ɗimuwa ta kasa karanta lamba. Sai kawai ta miƙa masa wayar gaba ɗaya. Ɗan gidan Alhaji Ibrahim mai alawayya ne, can ƙofar kuyan bana. Mahaifinta ya bada cikakken sunan mahaifin Falalu. Ka yi haƙuri malam, ɗan yau ka haife shi ne ba ka haifi halinsa ba. Kamar yadda kuka ji daga bakin Saudatu, ban san komai akan wannan lamarin ba. Ko jin da na yi Allah ne ya ƙaddara, domin da ta san ina gidan ba za ta taɓa faɗa uwarta ga halin da ake ciki ba. Yanzu ga ta nan, ni zan koma gida. Duk yadda za ku yi da ita ku yi, har zuwa sanda Bilkisu za ta bayyana.
Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai doka. Alhaji Ibrahim mai alawayyo ba shi ne abokin baban yaron nan Hamisu da suka yi ta zuwa gidan nan neman wa yaron aurenta ba? Malam ya tambaya idanunsa na kan Alhaji Idris ba tare da ya bi ta kan maganganun Alhaji Nura mahaifin Sauda ba. Shi ne malam, ƙwarai kuwa shi ne. ‘Yan uwan Bilkisu biyu suka haɗa baki gurin amsawa. Ko da aka yi ta kiran Falalu wayarsa a kashe, sai malam ya ba da namban mahaifinsa aka kira, cikin sa'a kuma kai tsaye wayar ta shiga. Hankalin Alhaji Ibrahim ba ƙaramin tashi yayi ba bayan gama sauraron bayanan da suke fitowa daga bakin Sheikh Abdul Fatai. Salati da sallallami yake ta ja yana ƙara maimaitawa. Hankalinsa a tashe yake koro duk wasu bayanai da zai iya wanke kanshi a idanun Sheikh don tabbatar mishi da bai da masaniya ta kusa ko ta nesa da abin da yake faruwa. Kai? Tabdija. Amma dai Kamis ɗin nan ya cika mara hankali. A ina ka taɓa irin wannan abin? Ta, anya ko Kamis bana bai ɗebo da zafi ba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.